Faslun.
Rabi'a insha Allah.
Fil ikhtilafi.
Cikin saɓani.
Fi mata'il baiti.
Cikin saɓanin mata, miji da mata ga kayan ɗaki. Mun yi mai shida kayan shirarewa, mai ga shawar kayan jere. To yanzu kayan amfani na cikin gida. To shi kenan.
Wa in mata'il baiti fihi ikhtulifa. Lam takun bayyinatun fatuktafi.
Da tukuta fi haka suke.
Na'am. Wa in mata'ul baiti.
Wa in talafa wa in mata'ul baiti, idan kayan gida.
Ikhtulifa.
Miji da mata suka yi saɓani.
Fihi.
Cikin kayan cikin gida na amfani cikin gida.
Na'am. Wa lam takun bayyinatun.
Shaidu bata tsayu ba ga kowannensu.
Tuqtafa.
Tukuta fa, balle a bibiye ta ita shaidu. Kaga abin da an ce wannan ya ce nashi ne, wannan ya ce nashi ne. To da za a ce ina shaidunka babu, ke ina shaidunki babu. To.
Fal qawlu qawlu zawji ma'a yamini fima bihi yaliqu kasiki.
Haka shike.
Fal qawlu.
To magana.
Qawlu zawji.
Magana miji ce.
Ma'a yamini.
Tare da rantsuwarsa.
Fima bihi.
Cikin abin da yake.
Yaliqu.
Fi ma bihi yaliqu, shi abin da ya dace da shi, shi miji.
Kasiki.
Kamar wuka, kamar gatari, hawiyo da sauran abubuwa waɗanda an kasa namiji an ka saba da ya mallake su. To sai ya ce nashi ne, ta ce za ta yi. To abin da duk an ce haka, to za a jingina gare. To amma sai ya rance.
Na'am.
A ce to mun ke ba musamman suna zuwa da wuka ba da adduna da ni da ni. To mun kai mun ka ɗauki kai da shi, tashi rance kai naka ne. In ya rance shi kenan magana ta ƙare. Abin da gashi nan.
Wa ma yaliqu bin nisa'i kal huli. Wa huwa li zawjatin idha ma ta'tali.
Haka shi ke.
Wa ma yaliqu bin nisa'i.
Amma abin da ya dace da mata, shi su an ka saba da su mallaka.
Kal huli.
Kama abin ado, kamar sarƙa da waya, sarƙa da yan kunne da baji irin na mata da sauran duk abin da an ka sani mata na amfani da shi.
Na'am. Wa huwa li zawjatin.
Wannan ana danganta shi ga mata ko da shi ya saye su. Amma
idha ma ta'tali.
Ita ma sai ta rance. Kai ya za kai ka sake ta shirin ce ka ake kike da su. In ta rance ko na shi sai mi zama.
Wa in yakun laqa bi kullin minhuma mislu raqiqi halafa wa qtasama.
Haka shi ke.
Wa ma yakun
Abin da ya zamo
laqa bi kullin
ya dace mallaka ga kowannensu, abin ne yake kowa na iya mallaka shi.
Minhuma.
Tsakanin minhuma, wato gare su miji da mata.
Na'am. Mislu raqiqi.
Kamar baya, kaga bayi, dabbobi, waɗanga mace na mallaka, namiji na mallakar dabbobi cikin gida, mallaki bayi, mace na mallakar dabbobi, tana mallaka bayi. To.
Halafa.
To nan su duk sai a ce, sai kowane ce nashi ne. Ita ta ce duk dabbobin da annan nata ne, bayin da annan nata ne, shi ko ce a'a, shi adda su. To sai a ce kai namiji tashi rance naka ne. In ya rance shi kenan, magana ta kare. To yau Shi ya sauran rance, in ya rance za shi ke mata shi rance.
Halafa. Na'am.
To in ta kasa rantsuwa shi ya rance nashi. In ko shi ya kasa rantsuwa ita ta rance nata ne.
Wa qatasama.
Shi kenan sai a raba musu in duk sun rance, in suka rarrantse a raba musu. In ko guda ji tsoro guda ya rance, wanda ya rance shi a
Wa malikun bi dhaka lizawji qada ma'a al-yamini wa bi qawlihi al-qada.
Haka shi ke.
Wa malikun.
Amma Imam Malik.
Qada.
Hukunci.
Qada bi dhaka.
Ya yi hukunci da wannan.
Lizawji.
Ga miji.
Ma'a al-yamini.
Tare da rantsuwar shi.
Wa bi qawlihi al-qada.
To hukunci ko daga magana abin da Malik ya ce, duk abin da an ka ce shi abin da ya zan kowanne ya mallakar, kamar yadda mun kai magana. To shi Malik sai ya kai tsaye a mallaka, a jingina mallaka shi ga namiji, a ce shi amma shi rantse. To in ya rantse shi magana ta kare, ba sai an ce ita mata ta rantse ba. Akan wannan magana ta uku. Magana ta uku ke. Ta farko mun ka ce abin da ya dace ga maza kamar kaza kaza kaza. To an ka ce miji ya rantse nashi ne a mallaka mai. Abin da ya dace ga mata su ka baiti na uku, kaga an ka ce shi ta rantse a mallaka mata ba sai ya rantse ba. Sannan abin da ya zan kowane ya mallaka, to sai a ɗauki a jingina abin ga maganan Malik. To shi cewa kai tsaye a jingina ga miji.
Wa da gida?
Shi.
Akwai wani mai zuwa shi sa wani abu cikin gidan nan ya wala ba tare da su ba nashi ba, ya ji daɗi. To sai an ce mata kace a jingina gare, amma a san ya rance. Ka gani an kai haka shi kenan. To.
وهو لمن يحلف مع نكول صاحبه من غير ما تفصيل.
Na'am.
وهو.
To shi wannan abu da yake na mallaka, kowa na iya mallaka. To mun ji magana biyu. Magana cewa ta kowane ya rantse a raba, ko kuma wanda ya ƙi rantsuwa shi kenan, wanda ya rantse shi ya mallaka. To Imam Malik ya ce shi ko kai tsaye a jingina da miji, amma in ya rantse. To shi ne an ka ce to yau kuma sai ya san shi da an ka ce ya rantse, sai ƙi rantsa, shi bai rantsuwa. To ni.
وهو.
To shi.
لمن يحلف.
Ga yana ga wanda ya rantse.
مع نكول صاحبه.
Tare da tsoron aboki ne. Da an ka ce tashi ka rance a tabbatar ma, ya ce bai rantsuwa. Ta tashi ta rance sai a bata ko da ko na shi ne.
من غير ما تفصيل.
Ba tare da wani rarrabewa ba a nan. Kana kaga shi kai tsaye ba wani rarrabewa cewa wanda ya dace, wanda kowa ya dace da mu, babu.